Fidda 'yan takara wa'inda in Allah yadda za su lashe wa'innan zaɓen, domin an fidda 'yan takara wa'inda ayyukan da suka yi ko kuma zaman lafiya da suka yi da al'umma zai sa al'umma ta zaɓe su, insha Allahu.
Jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya ta sha alwashin lashe kujerun cike gurbi na dukkan zaɓukan da za a yi a sassan ƙasar nan a gobe Asabar. Mataimakiyar shugabar mata ta jam'iyyar APC, wato Honorable Zainab Abubakar Ibrahim, ce ta bayyana hakan a yayin zantawar ta da wakilin GTR Hausa a safiyar wannan rana. Honorable Zainab Abubakar ta bayyana cewa tana da ƙwarin gwiwar 'yan takararsu za su kai ga gaci a zaɓukan cike gurbin wanda za a gudanar a wasu mazaɓun ƙasar nan.
Sunana Honorable Zainab Abubakar Ibrahim, ni ce mataimakiyar shugabar mata ta ƙasa ta jam'iyyar APC. Jam'iyyar mu ta shirya tsaf, insha Allahu, a zaɓen da za a gudanar gobe in Allah ya kai mu da rai da lafiya. An yi zaɓen fidda gwani, jam'iyyar mu ta fidda candidates ɗinta a dukkan kujerun da za a yi zaɓe a kai. Kuma mun fidda 'yan takara wa'inda in Allah yadda za su lashe wa'innan zaɓen, domin an fidda 'yan takara wa'inda suke da track record, wa'inda cikakkun jam'iyya ne, wa'inda ayyukan da suka yi ko kuma zaman lafiya da suka yi da al'umma zai sa al'umma ta zaɓe su, insha Allahu. Sannan jam'iyya a shirye take ta ba dukkan 'yan takararmu goyon baya, domin ana ta kamfen tun lokacin da 'yan takararmu suka bayyana, ana ta nuna ma jama'a dalilin da yasa za a zaɓi 'yan takararmu domin mu samu nasara a zaɓen da za a yi gobe in Allah ya kai mu da rai da lafiya. A shirye muke tsaf.
Barista Zainab Ibrahim ta kuma ƙara da cewa kwamitin zartaswa na jam'iyyar ƙarƙashin jagorancin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi rawar gani wajen ba da damar gudanar da demokuraɗiyya a cikin gida na waɗannan 'yan takara da za a fafata a zaɓukan cike gurbin a ƙarshen makon nan. A hannu guda, mataimakiyar shugabar matar ta Najeriya ta yi kira ga 'yan ƙasa da su yi watsi da sukan da 'yan adawa ke yi wa gwamnatin Shugaba Tinubu dangane da ƙalubalen tattalin arzikin da ake fuskanta a faɗin ƙasar.
Abun da ke faruwa a ƙasa ba a Najeriya kaɗai wannan abun ke faruwa ba, abu ne da ya shafi dukkan duniya, abun da ake ce ma economic meltdown. Duk ƙasashe, yawancin ƙasashe, bare ƙasashen Afirka, suna fama da irin wannan matsaloli da muke ciki. To amma kuma gwamnati tana tsaye, ai ana ta ƙoƙari a farfaro da tattalin arzikin ƙasa da kuma sauransu. Sannan duk wanda zai yi ma gwamnati adalci ta san cewa gwamnati a tsaye take, ana ta ƙoƙarin gyare-gyare, an ƙara minimum wage.
Tun da fari, Honorable Zainab Abubakar ta bayyana ƙwarin gwiwar da take da shi dangane da nasarar ɗan takarar kujerar majalisar tarayya a mazaɓar Jalingo Yaro Zing da ke jihar Taraba, wanda ke cikin zaɓukan cike gurbin da za a gudanar a gobe Asabar ɗin. Rahoton kenan, Bashir Ahmad Gasau, daga nan GTR Hausa.